To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci na Basal Baby Nice, taku gida gida, Asma'un Maka da Madina, Asma'un dajin Sambisa Falgore, Asma'u daga Kamaru, Chad, Togo, Burkina Faso, gani nan dai na shigo daga Ɗorayi ƙarshen waya.
Da yankin Nijar, Zandar, duk ga su nan siyan mai.
To a Zandar ba siya mai. To ga kuma can in ka wuce can ta Daura, can ka shiga Mai Gatari.
Jibiya da su, eh tabbas.
In ka barka ta Mai Aduwa, sai ka tafi can wancan garin na mutanen can.
Mai aduwa, duk ke ce.
Da Allah tuna min sunan garin nan mana wanda muka wuce ɗan nan da kai.
Ga can Sokoto ko? Oh, na gane can yankin su wannan Shinkafi.
Yawwa, yawwa, to ashe dai kai ka ce kai yana tafiya sosai.
Wannan jirgi na Hajiya Asma'u akwai mai.
Akwai mai gaskiya ba gaskiya ne.
Zahiri.
To kaga sai muka tsaya a Maimujiya.
Hawa uba Eh, muka tsaya a Mujiya muka ƙara gaba.
Eh. Gaskiya muka sha mai ba?
Muka sha mai, gaskiya ne.
Sai muka ƙara dawowa.
Sai muka duro, muka biyo Kazaure, muka shigo Ɗan Batta, sai ga mu a Mil 9.
Kaga muka zo nan Kazaure. Yawwa, Ɗan Batta. Yawwa, sai mun tara sai su da Wanau.
Daga Mil 9 sai gida.
Da sai da muka zo da Wanau ka manta?
Sai da muka zo da Wanau, sai muka yo kwana muka dawo.
Shine ai sai mil 9. To ma sauraro kun ji ni da bazawari mai karatu, kuma kun je da labarin sai ke ci gaba da tafiya, kuma shi wannan bazawarin da Allah ya taimake ni yana raka ni wannan ziyara.
Gaskiya ne. A ai ni kaina bai kulle ba. Sha ne sai na ga gari.
Sai ya ga gari gari ya gansa.
Gaskiya ne.
To a shirin da ya gabata mun ji inda ka ce ka faɗa mana cewa ta shiga gida ta ce tana zuwa.
Ta shiga gida tana zuwa.
Mu ma na ce masu sauraro muna zuwa saboda lokaci. To yanzu me ya ci gaba da faruwa bayan ta dawo?
To masha Allah. Sai da ta ce min tana zuwa, sai ta fito da yaro a hannu.
Ta.
Sai ta ce mun wane, sai na ce na'am, na san ka, na san halinka. Dan zan iya shaida bayar da halinka dai, ta kawo wasu halaye dai wanda ake so dai a yabi mutum a kai.
Haka.
Sai ta ce min kaga wannan yaron ɗana ne, kuma duka ko shekara bai ba, amma aure na ya mutu ni da mahaifin shi, kuma aure ne wanda ba lallai ba ne ya koma. Kai kuma ina sa ran ko an haihu gidanka ko ba a haihu ba. Na ce mata insha Allahu rabbi an kusa nima.
An kusa kai ma.
Sai ta ce to gaskiya zan baka haƙuri, akwai masu zuwa neman aure na da yawa. Ban yi mamaki ba da ka zo, amma duk wanda ya zo wani sai ya tambaye ni ma shin sai na yayi za ta aure shi ko kuma in ta an yi auren da ɗan za ta taho. Ta ce duk ba za mu yi wannan maganar da kai ba. Wato abin da take so ta nuna mu akwai wani ƙalubale wanda zai biyo baya, ita duk inda za ta je da ɗanta za ta je.
Da ɗanta za ta. Na gane.
Kuma ni gashi ko haihuwa ba a yi mun ba.
A tafin maka da ɗa. Eh, abin da take nufi.
Alhamdulillah. Sannan kuma abin da take so ta ƙara fahimtar da ni, ita fa bazawara ce, ba za ta kai shekara ana magana aurenta ba.
Ana ta wani tiri-tiri.
Alhamdulillah. Sai na kasa fahimta duk inda ta nufa. Ni dai so nake amsa ɗaya, kina so na ko ba kya so na?
Shi ne zance kawai.
Sai ta tsaya yi min ta yi gabas ta yamma, ta yi kudu ta yi arewa, da ta zagaye ta ruɗa ni.
Kwana-kwana dai.
Na ce mata kin ga zan tafi, ban namba wayarki zan kira wayarki. Sai ta ce to ba komai. Sai ta ban namba wayarta sai na tafi. Wannan tafiyar da na yi Hajiya Asma'u, ina jin ban ƙara waiwayowa kanta ba sai da na yi wajen wata 3 ko 4.
Ka ɗan ba ta space.
Tunda na kirawo ta sau ɗaya sai na ce bari in ga za ta ƙara kirana. Kiran da bata ƙara mun ba.
To sai ka share kai.
Sai na ce to wannan kawai ba ta so na ne. Maimakon tun a ranar ta fahimtar da ni ba ta so na, za ta tsaya ba wa juna wahala. To cikin hikimar Allah, yau da gobe sai Allah ran nan kawai sai naƙuda su ta taso wa mai ɗaki na. A ba a yi yau a haihu ko gobe za a haihu ba, yar doguwar naƙuda dai ta kwana 2. Shikenan sai mahaifiyarta ta turo kakar yarinya a gaya min cewa ina muke zuwa awo asibiti. Sai na faɗa mata, sai ta ce to ya kamata a kai yarinyar nan asibiti, amma ba dole take min ba.
Asibiti tun da abu ya
Sai na ce ai lafiya ma ana mata dole.
Sosai.
Na ce mama ai duk abin da kika ce a yi haka za a yi. To aka kai yarinyar nan asibiti, to sai ya zama da cewa asibitin sai a hankali. Sai muka ga wasu irin in dare ya yi ma za su tashi su tafi gida, wai fa marasa lafiya ne.
Zai su tafi gida?
In dare za su tashi su tafi gida, gobe wai sai su dawo.
Da na ce kai.
To su zama su mana.
Gaskiya
In sun tafi gidan su zama su ba su magani mana.
Eh.
A ta ba su magani su je gidan su da. Yanzu shi mara lafiya ne zai tashi tafi gida sai kuma gobe ƙara ɗaya kwanta.
Kuma asibiti ne babba na gwamnati, ga gurin da za a duba marasa lafiya.
To me wannan?
A'a, to ɗabi'a ta mutane.
Amma Mara lafiyan gaske ne ko?
Wallahi ni nake gaya maki, akwai marasa lafiyan da muka gani Hacca ake ku ɗauko kayan abincin nan da robobi da wane ne, gobe ma dawo da wuri.
Ilaihi raji'un.
Na ce to. Na ce to mu ma yanzu da haihuwa za ta riske mu muka baro gida, haka za mu tafi kuma gobe.
Kai. Allah Eh, ku je ku dawo.
To, na ce kai, ina.
Kai.
Ya ka ce ai direct kawai.
Wallahi In kana duniya ba abin da gani ba.
Za ki ga abu kala kala.
Eh, wallahi. Kai.
Kawai sai na ce wa kakarta yanzu abin da za mu koma gida mu ma. Ita ce to shikenan, muka koma gida. Aka ce dai a ci gaba da addu'a ko ya za a yi kaza kaza kaza. Na ce to kawai shikenan. To cikin dare sai Allah ya ƙara sa ciwon nata sai yi tsanani. To da ciwon ta yi tsanani, to mahaifinta yana harkar motoci dama, yana sai da kayan motoci kuma yana dan ba da hayan motoci haka na ayyuka gari gari. Kawai sai wani direban shi waya sai kawo mai mota. Shi mahaifin nata sai ya karɓi motar da kanshi haka wajen 11n dare. To kawai sai aka sa ta a mota muka fita. Akwai wani dan uwana yana sai da mai, dan babu mai ma mota tafiyar da nisa, za mu bar local government din mu zuwa wani local government Zuwa makotanmu ba.
A shiga birni kuma.
Kawai sai na yi wa wani dan uwana waya, ya zo ya zuba mana mai, muka tafi asibitin nan. Ba mu karasa ba haka 12 saura. Yarinya dai jiki ya yi tsanani.
Subhanallah.
Sauƙi sai a wajen Allah. Muka je asibiti, ina jin a kuma asibitin mun tarar da su kuma akwai ma'aikata.
Raba mu
Jira ma ake mara lafiya ya ce wai a duba shi.
Shi kuma sun yi yawa.
Su kuma sun yi yawa. To sai ya kasance ita mahaifiyar matattawa da kuma kakan yarinyar, mahaifiyar wannan sarkattawa, sai ga mahaifin matattawa kuma. Shikenan kin ga mu maza biyu, su kuma mata biyu, sai ita mara lafiya yawa.
Har ita ta uku.
Aka je kawai suna duba yarinyar nan sai suka ce ai ba za su karɓe ta ba.
To.
Suka duba kati suka ga eh komai yana tafiya daidai, awo ba fashi.
Ba eh.
Sai suka ce to me yasa asibitin garin ku ai irin na nan garin ne, me yasa ba za ku aje ta ba? Muka ce ku yi haƙuri tunda muka so karɓa. Ina jin an yi dogon turanci a wajen.
A wurin. To.
Da Allah da Annabi su karɓa, suka ce ai ɗakin haihuwarsa a cike yake.
Duk ma'aikatan da aka tara kuma a ciki?
Duk ma'aikatan da suke asibitin nan.
Amma kuma ɗakin haihuwa su ga su dai sun wadata, su kuma ɗakin haihuwa a ciki.
Su kuma A cike yake, kuma a cikin yake. Hajiya Asma'u.
Tab, an samu kasuwa ke.
Wallahi mahaifiyar matata ta rasa inda za ta sakanta, ta je ta samu ma'aikaciyar ta ce mata sista, ta ce na'am, ta ce ki duba girman Allah a karɓi yarinyar nan. Ta ce wallahi babu gado. Ta shiru, ta ce in dan gado ne matsalar mu mun taho da abin shimfiɗa. Ta ce ba zai yi ba. Allah ya taimaka aka karɓi yarinyar nan da ƙyar har wajen ɗayan dare.
Kuna ta bugawa.
Muna ta bugawa.
Tana fama da
Tana ta fama.
Ha.
Ni kuma a lokacin wallahi Hajiya Asma'u na rasa abin da yake min daɗi.
Ai in ka ga naƙuda ai dole ka hankalin ka ya tashi.
Dan akwai abin da ta yi a gidan, ni ba na so ma in bar gidan, duk da sana'ata ta kusa da gida ne.
Ha.
Masana'anta ta akwai lokacin da zan fita gidan, kin ga ga gida ga gida ko in na yi magana na cewa mahaifiyarta a turo mata yarinya kanwata ta kula da ita. Ta ce ba ka akwai waya hannunta ba, in ce mama a taimaka, ta ce ƙyale ta, ka ƙyale ta kawai.
Kafin naƙuda ta yi nisa.
Kafin ta yi nisa baya na dawo maki. Ni kuma duk inda zan fita hankali na yana gida.
Dole gaskiya.
Duk da na ga ita mace ce mai ɗan juriyar da tana ɗan kiyaye wasu abu. To amma akwai ranar da na ga gidan nan ba motsin rai sai ita kaɗai. Na rasa me yake min daɗi, sai na ce mata to ko dai mage zan samu aji a gidan nan.
Ta rinka motsawa ita ba?
Eh, ita ce ita tana jin tsoron mage. Na ce ki yi haƙuri, ita ma rai ne.
Gaskiya.
Za ta ebe maki kewa.
Sai ka tuna min da ta magen da ta ɓata.
Allah sarki.
Allah bayyana min fareti.
Amin. Amin.
Ma ba an kusa ko wajen wata da wata ban kusa inda zan Ka san yadda mage take.
Kai, Allah ya sa ba tafiya kenan ba. Ai mage tana shiga rai.
Ka kuka na dinka yi.
Dole ne.
Ka
Wallahi na samo mata 'yan magen nan. Dole kin san sai an ɗan ɗaure ko an wannan. Ina jin ranar da na kawo magen nan wajen bayan sallar isha'i na kawo mata na ce gata nan za ta zauna tana ɗan ebe kewa. Saboda zan shigo gida in tare da ita ita kaɗai.
Shiru.
Shiru.
Wayan ma ta gama ɗan duba-duba ta aji. Sai na ce mata to ga mage nan. Ta ce wai da gaske kake? Ina sakin magen nan da ta tashi ta zabura. Duk da fa tsohon ciki ne, ko sati ba a yi ba da wannan abin. Ta zabura sai ta nufi suto.
Haihu. Ah.
Tana faɗawa sito ta turo ta sa sakata ta rufe. A yana jan Hajiya Asma'u bata buɗe sito ɗin nan ba sai asuba.
A can ta kwana kenan?
A can ta kwana.
A cikin gidan kayan abinci?
Nayi na yi na yi na yi ta fito. Na ce na ɗau magen na fita.
Na.
Ta ce ba za ta fito ba sai gari ya waye. To kuma a haka na ɗauke magen nan na fita da ita kar ta kawo min matsala.
Ka tafi ita kawai aka haƙura.
To duk wannan ɗan tausayin da yake ɗan kama ni a cikin satin nan shine haka ya bi ni har asibiti cikin daren nan.
Ka.
Sai mahaifinta ya ce tashi kai namiji ne mu tafi gida.
Kai.
Ka kwana a gida tun daga mahaifiyarta ga kakarta. Na ce baba a yi haƙuri.
Kai kana nan?
Ina nan. Ya ce to shikenan ba zan hana ka ba. Sai ya kirawo mahaifiyarta gefe, ya kirawo ta sai na ga ya sa hannu a aljihu. Sai ya zaro wasu kuɗaɗe sai ya ba wa mahaifiyarta ta.
Ta riƙe.
Ya ce ki riƙe. Daga baya da nake bincika sai ya ce ya gaya wa mahaifiyar ya ce yaron nan ina jin haka ya fito ba kuɗi cikin shi.
Allah sarki.
Kuma na ce ya taho gida. Dama ko da ya biyo ni zan ba ku kuɗi.
Allah sarki.
Amma ke riƙe wannan kuɗin. Duk da asibiti ne wanda ba na kuɗi ba kuma.
Amma dai za a iya taso da wani abu.
Amma za a iya buƙata. Ai ko ya bata wannan kuɗin. Daga ƙarshe ni na koma wani guri da ake kira reception ne ko OPD suke ce mai. Na je na samu wasu kujeru na ƙarfe. A lokacin ana tsananin sanyi ba zan manta ba. Amma haka na je na samu wannan kujerun na kwanta. Ina tunanin irin mata iyayenmu masu tausayi. Wata mata ce da take ta kai kawo tana da marar lafiya.
Eh.
To ita ce ta bani ma mayafi na rufa.
Oh, da ta ga kana cikin wannan sanyi.
Ta ga ina nan ta ce kai ku me ya same ku ko dan ku matasa ne? Na ce mata a'a. Ta ce kana da marar lafiya ne? Na ce eh. Ta ce duk matsalar mu ɗaya da kai yaro. Ta je ta kawo mayafi ta ce amshi wannan ɗan rurrufe jikinka.
Ha.
To da asuba ta yi yarinya ba ta haihu ba.
A'a.
Ana ta ja. Garin Allah ya waye. Na je na yi sallah muka dawo mahaifiyarta ta ce min in tafi gida. Ita ma gida za ta. Na ce to mama muka tafi. Aka ƙara kawo ɗan kayan da ake buƙata. Haka da yamma ta yi shiru a haihu ba a haihu ba. Na ƙara hawa mota na dawo. Ina zuwa wani ikon Allah. A lokacin akwai wata mata da mai mashin irin a caɓan nan ne ya ɗauko su su biyu ya kawo su asibitin. Ashe uwar gida ce ta rako kishiyarta asibiti.
Asibiti.
Tana kawo ta kamar jira ake a shiga ɗakin.
Ta haihu ita.
Sai gashi sun fito da jariri.
To.
Sai na taso.
Ita waccan ko?
Ita waccan wanda aka kawo.
Haka ake yi dama. Ai ta kawo mutane a gabanka ana ta tafiya.
Shi ne.
Sai ka rasa yadda za ka yi. Haka ake a ɗakin haka yake.
Sai na zo na ce wa kakarta wai ya al'amarin nan yake.
Wallahi tallahi.
Mu a gida an ce mu zo za a haihu.
To ai baka gani ba yadda ake komai na Allah ne.
An ce kaza. Na gani.
Zaka ga cewa kaza wani dogo wani kafin ya samu kaza sai kaza wani ka to ai ta haka ne rayuwa.
To kin gani? Eh, haka. To wallahi kawai na ce mata ya ta ce wane ka yi haƙuri. Akwai waɗanda muka tarar su ma ba su haihu ba.
Arewa kenan ba.
Sai na ɗan ji sauƙi. Shi kenan sai aka ce ta zo ana kiranta jikin yarinyar nan ya matsa. Kuma an ce ba cin abinci. Sai da a samu wata fura mai wai faro-faro kowa a ce a bawa mutum. Ita ba ta son cin komai. Shikenan sai ta fito sai na ga ita kanta kakar tata ta fito tana kamar ƙwalla tana gogewa. Sai na zo na ce mata wance ya aka yi? Ita ce ba komai. Wannan yarinya dai Allah ya sauke ta lafiya. Sai na ce mata amin. Wallahi ban san sanda ƙwalla ta zubo min ba.
Ha.
Kawai ina gama wannan ƙwallon kawai na koma na ce wa matan nan na bakin ƙofa ni fa sai na ga yarinyar nan. Suka ce ba za ka ganta ba domin maza ba sa shiga.
Kuma ga matan wasu a ciki ba?
Suka ce ma ba yadda za a yi ka ganta kuma ba yadda za a fito da ita ka ganta.
Gaskiya ai kaga ɗakin haihuwa ne da matan wasu a ciki.
Na ce to ai ban sani ba. Aka ce wa kakata ki ce wa yaron nan don Allah ya tafi gida. Tunda ba zai iya jurar wannan doguwar naƙudar ba.
Gaskiya. Wallahi.
To cikin hikimar Allah magariba ta gabato kakar ita so take dai in bar asibitin. Saboda ta ga hankali na nima ya ɗan tashi.
Eh, ka gan baka nan gara a gaya maka.
To haka nan wata ma nan aka kawo ta tana ta zagin mamijin. Ta take wani Allah ya isa ka cuce ni.
Subhanallah.
Za a shigar da ita. Shi ne nake tambaya ta ce ai duk zafin haihuwa ne.
Duk zafi ne zai wuce.
Ba abin da ba za ka gani ba.
Sosai kuwa.
Na tashi na tafi gida, komawa ta gida cikin dare kamar daidai lokacin da muka tafi 11 nan. Haka kuma suka dawo kusan 12 na ma yi bacci. Sai dai na ji ana bubbuga gida ana jeho dutsuna ta saman kwano.
Subhanallah.
Sun dawo, ashe ta haihu. Ni kuma bacci na yayi nisa.
Bacci saboda ai ka baka yi ba.
Ban yi bacci ba.
Sai ya ɗauke ka mai nauyi.
Sai ya ɗauke ni.
Ba damuwa za ka yi ba a
Wallahi. Allah ya sa aka dawo ta samu ya mace aka dawo, na yi farin ciki a daren nan sosai. Na tashi na tafi inda muke aiki, workshop ɗinmu, na ɗauko janareto na kunna musu, aka bani yarinya. Ni dai haka baccin nan ya ƙara tafiya. Don farin ciki dai washe gari haka. To Allah ya sa aka zo aka yi duk wata hidima da za a yi ta suna. To akwai lokacin da dama tana zargin cewa kamar ina soyayya ban daina da waccan ba.
Na gane.
Kin ga wannan labarin da ta ji za ta yi aure ai ya tafi.
Ya tafi.
Wane tudu wane gangare.
To.
Wannan bazawara sai ta kira ni ranar.
To.
Ni kuma wayata tana falo.
To.
Ana saura kwana 2 suna fa.
Aka kira, aka yi maka kira.
Ashe wannan kira da ta yi, ta kirawo ne ta yi mun barka duk rabuwar da muka yi. To ita kuma sai ta ɗauka. Ɗauka da Eh, ta ɗauka saboda ni gaskiya
ta saba ɗauka? Shi ne ai saba mata kai ko kuma ko
ba saba mata ne ba. Amma in dai na bar waya irin na yi nisa haka kira yayi yawa.
Eh, yayi yawa sai
wani sa'in za ta ɗauka in ta ga na gida ne ko da suna ko ba suna.
Na gane.
Za ta ce ko ba na kusa. To haka aka yi, tana ɗauka ta ce ba na kusa, ta ba ta amsa, sai ta ce ina wane, na kirawo in mai barka tunda ba zai gaya mana ba an haihu. Sai ta ce to shikenan alhamdulillah. To kin san mata. Sai take ce mata in juwa za a, sai ta ce ke dai kawai ki gaya mai dai mai wannan layin ya kira. Ni kuma a al'adata da na bar wajenta a lokacin kawai saving nai amma babu suna.
Ta.
Na san na yi saving ɗin namba amma ba mu yi mata suna.
Amma ka gane ta, ka san.
Na san nambar. Kuma tsawon wata 2 ko 3 ba ta kirawo ba. Amma ranar da ta ji haihuwar nan a cikin satin nan sai da ta yi ƙoƙari ta kirawo.
Kuma ta kira sai ta je mai jego ta ɗau.
Alhamdulillah. To ita kuma abin da take so ta sani a lokacin wace ce wannan ta kirawo a dangi wadda bata bayar da suna ba. Ta yi da ita sai ta ce to akwai wani abu a ƙasa.
A ƙasa, eh.
To ai kuwa da na dawo sai ta ce an kirawo ka, na duba sai na ce ai sabuwar namba ce ba suna. Sai ta ce ai ita ta ce ta san kowa, sai ka kirawo ta miji kowa ce ce ɗin.
A gaban ta kenan.
A gaban nawa.
A gaban ai kira.
Eh, a gaban ta.
Keke da keke za a yi.
Sai na ce a'a ni ba zan kirawo ta ba, ko ma wace ce za ta kirawo. Kuma kin san ai abokan wasa da yawa. Ta ce ai duk dangi ta san murya kowa.
Duka dangi?
Na ce kowa. Na ce har al'umma ta ta nan garin wadda na baro kin san kowa. Ta ce kawai dai ita wace ce. Ita tana da tsananin kishi akan hakan. Sai na nuna mata ta dai bar magana. Wannan maganar sai ta sa ta a cikin zuciyarta. Haka ranar ta wuni rai a ɓaci, gari ya waye sai na zo kin ga ana igoba suna. Sai nake tambaya ta me ya rage a yi tsare-tsare saboda gidan zai gagare ni shiga. Ko ganin ta zai mun wuya. Ta yi banza ta ƙyale. Na ƙara yi mata magana ta yi shiru, sai ta tashi sai ta shiga ɗaki. Ni ma sai na fita. Can na ƙara kiranta, na yi mata kira ban san adadi ba, bata ɗaga ba. Kuma ga buƙatar duk wani abu da za a yi sai kun yi shawara da juna.
Sosai kuwa.
Sai bayan zuwa la'asar sai na ƙara shigowa, lokaci yana ƙurewa. Shikenan sai na tarar da akwai wata ƙanwata ta biyu ta zo gidan tana ɗan taya ta ayyuka. Shikenan sai na shigo, ina shigowa sai muka gaisa da ƙanwar nata, sai na ce ina yayaki, sai ta ce tana ɗaki. Sai na ce kira min ita. Sai ta je ta ce anti wance ki zo. Sai ta ce ina jin shi kuma ba zan zo.
To.
Saboda me ba za ki zo ba? Sai ni na matsa, sai na ga akwai mutane a ɗakin. Sai na ce da Allah ki zo mi magana, kin ga dare yana yi kada al'amuran mu su makara. Sai ta ce fa ba za ta zo ba. Ta dai fusata dai maganganu dai wanda bai dace ba ma tana fiddo da su.
A gaban mutane?
A gaban mutane saboda ranta ya ɓaci. Saboda ita tana da wata ɗabi'a, Hajiya Asma'u. Kusan mata ma wasu zaki ga irin su ya ɓaci a lokacin ma za su yi ma abin da suka ga dama kai mijinsu ko a gaban wani ko kai da su ne. Wasu ma za su ma yi ƙoƙarin ma a bainar jama'a ma za su iya ma tijarar da suka ga dama.
Na'am.
To haka dai maganganu da take ta yi kowa ya kasa fahimta ta a lokacin, sai ƙanwan nan tata sai ta ce wance gaskiya baki kyauta ba. Ya za a yi wane ya zo yana so a yi abin da ya kamata kafin gobe suna kuma ta ce zan ci kaza kaza ki.
To ita ma ta
Yauwa ta zazzage ta ce babu ruwanki a cikin wannan lamarin. Ni dai kawai sai na yi fushi. Wallahi a nan ƙofar ɗaki Hajiya Asma'u sai na haɗa takalmi na wannan matar da nawa.
To ko lokaci ya haɗa da mu. Bayan sauraro a tara shiri na gaba.